Labarun duniya, da farko ga muhimman kanun labarun. An gudanar da jana'izar babban malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya rasu a jiya Alhamis 27 ga watan Nuwamban 2025. Ƙasashen China da Rasha da Koriya ta Arewa da Iran sun sanar da wata haɗin gwiwar rundunonin tsaro domin kare ƙasashen nasu. Gwamnatin Najeriya na ci gaba da ƙoƙarin ceto ɗaliban da aka sace a wata makarantar sakandare a jihar Niger. Yanzu kuma ga cikakkun labarin. A yau Juma'a 28 ga watan Nuwamban 2025 ɗin da muke ciki, aka gudanar da jana'izar fitaccen malamin addinin Musuluncin nan, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a mahaifarsa da ke a garinsa da ke jihar Bauchi. Dubun dubatar mutane ne suka halarci jana'izar daga sassan Najeriya da ƙasashen Afirka da duniya baki ɗaya. Almajirai da 'yan uwa sun bayyana irin kyawawan halayen da malamin ke da su, wanda suka bayyana cewa malamin ya koyar da karatun addinin Musulunci. Ƙasashen China da Rasha da Koriya ta Arewa da Iran sun sanar da wata rundunar tsaro ta haɗin gwiwa domin kare ƙasashen nasu daga barazanar Amurka da wasu ƙasashen yammacin duniya. A wata sanarwa da fadar gwamnatin Moscow ta fitar, ta bayyana cewa Pyongyang da Beijing da fadar gwamnatin Iran sun jaddada goyon bayan kafa rundunar tsaron wadda za ta kare martaba da ƙimar ƙasashen guda huɗu. Tuni dai Amurka da ƙasashen yammacin duniya suka nuna adawa da matakin ƙasashen guda huɗu, wanda suka bayyana cewa barazana ne ga wasu ƙasashe maƙwabtansu. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa tana ƙoƙarin shawo kan matsalar tsaron da ta addabi ƙasar. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar, ta bayyana cewa tana ƙoƙarin ceto ɗaliban da aka sace a wata makaranta da ke jihar Niger da makarantar sakandare ta mata a jihar Kebbi, inda suka bayyana cewa tuni dai suka aike da rundunonin soji zuwa cikin dajikan da ke yankunan domin ceto ɗaliban. Ƙarshen labaran duniyar.